نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا شاشدكو ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi, sannan muna cikin sharhi za mu shiga ko ma'anar abayati za mu shiga na baitutuka na 26 ko zuwa na 27 da 8 da 9, haka ne? Da ya ce jammilal mantiqa bin nahwi ko faman yuhrimul i'rab fi nuqhi tabal, haka ne? Sharhin sa za mu shiga, sharhin za mu shiga ko ma'anar abayati ba mai sharhin ba. To sharhul gharib, malam, wancan satin mun yi baitutukan, shine kuma a nan muka dan karanta baitutukan dai za mu shiga yanzu sharhul gharib kafin kuma ya fassara ma baitutukan ma. Malam ya ce al mantiqu, abin da ake nufi da mantiq ai annuduku, an gane, bi ma'ana alkalamul manduqi bihi, zancen da ake furtawa. Walaysa ilmul mantiqi, kar ka ɗauka ilimin mantiki yake baka shawara yayi. Magabatan mu sun tsani ilimin mantiki dan sun ce haramun darsuhu la tanduqi, sun ce haramun ne ma koyon ilimin mantiki, dan ilimi ne na maguzawa, na philosophers, su suka kirkiro shi. Dan haka wannan kuma ɗalibin waye? Ɗalibin Shehul Islam Ibn Taymiyyah ne. Shehul Islam sai dai littattafai da yawa akan raga-raga da akan ainihin yin raddi da yin raga-raga akan ilimin mandiki. To kar ka ɗauka da ya ce jamilul mandiqa yana nufin mandiki ne, yana nufin ka ƙawata batunka, ka ƙawata harshenka, saboda haka ka ƙawata maganarka, abin da yake nufi kenan. Ba mandiki yake nufi ba mai wani suna mai ilimi ilmul mandiki, an gane, ilimi ne na falsafanci, ilimi ne na masu ilmul kalami, masu tauhidin ilmul kalam, su suka kirkiro shi dan ai rigima rugurguza tauhidin Allah. Da ka faɗi kaza sai a ce ai kaza ne, da ka ce Allah Allah siffarsa kaza, an gane, wannan ilimin da mandaki shi yake ba su su rugurguza ka, su ce ai ko an ce kaza da kaza zai faru, ai an ce kaza shine sababin da ya haifar da mu'tazilanci, kadariyanci, jabariyanci, duk waɗannan ƙungiyoyi ilimin mandaki ne ya haifar da shi. Dan Allah ana gane, dan haka wannan ilimi ne haramun, ba a yin sama yanzu ko a surayen mu. Kawai inda zaka ji ambatan sa, mu da muka yi haya Islam duk sai ka yi shi, amma yanzu a garin nan gaba da wanda yake yin sa, saboda ilimi ne mai wahala malam. Mu ma haddace shi muka kawai muka ci, amma ba mu fahimta ba. Ina fata an gane, tun daga farko har ƙarshe haka muka haddace shi kawai, da muka zo jarabawa muka ba su. Tun daga nan ban ƙara ganin littafin mandiki ba tun da na gama jarraba ta ta ƙarshe, an gane. Daman kafin fita na ba da littafin a makarantar ma na mimmiƙa na babbayar, an gane, amma kuma mun ci shi malam, domin kai tauhidi za ka yi mandiki. Har yanzu a makarantun Arabiya ana koyar da a tauhidi da mandiki a haɗe suke, don Allah ana ganewa, a haɗe suke. Amma da Allah zai kaddara mu yi shugabanci, mu samu wani guguwa da za ta taso ta gyara salabas, malam, sai an cire shi. Tabbas ina ga muku sai an cire shi, domin ko yanzu in za a koyar, mai koyarwar bai iya ba, yaran in suna koyo ba su iya ba, an gane, mai koyarwar bai fahimta ba, wanda sai ake koyarwar ba su fahimta ba, haka ake yin kawai duhu kan duhu. Allah da gaske nake gaya ba, amma an kakaba shi kuma suna sanar sai kakaba shi saboda ya dabatin ɗinku kai a wahalar da ku, an gane ko, a cusa muku inda za ku yi shi rigima za ku yi da addinin Allah. Ilimi ne mummunan ilimi malam, Allah ya tsare mu da shi. Philosophers damun su suka yi shi, philosophers ne, ilimi ne na philosophers aka ɗauko shi aka kakaba shi. Kawai ji zaka yana cewa da kaza ya kaza da kaza za a yi, idan aka yi kaza za a yi kaza. Ilimi ne kawai na me, na philosophers. Me kake so ka ce? A makarantar ku ta ina, wace makaranta kake? Eh, ma al-azhar. Al-azhar suka zo suka yi shi. An yi muku tauhidi ko an yi muku mantiki ko? Ai dama inda za ka yi Arabiya sai an kakaba ma tauhidi da mantiki, an gane. Shi tauhidi ina jin kofi ko makin 4 ne, shi kuma yana da maki 2, dole ya muku mantiki. Ana taimako kana jin sa hayaniya ne ko Ko ka ji ba? Mu ma duk mun yi shi, haddace shi muka kai muka ba su jarrabawa wasu muka ci. Hayaniya ce malam. Malam ya ce kar ka ɗauka ilimin mantiki ake nufi. Ihtabal, me ma'anar ihtabal? Bi ma'ana khabila ya habalu habalan wa khabalan idza fasada aqluhu wa junna. Mahaukaci kenan, hauka. Ga ce habila ya haukace kenan, ya habalu yana haukacewa, habalan wa habalan duk ma'anarsa da ya hauka. Shine ya ce idza fasada aqluhu, idan hankalinsa ya lalace, wa junna ya haukace. Wal murad, abin da ake nufi, wuqu'uhu fil hayrati wal ittirabi wat taraddudi. Mutakar baka iya nawo ba, to zaka fada cikin dimuwa, saboda duk sanda zaka yi magana sai ka kasance cikin dimuwa mala. In ka karanta ka kasa gane karatun saboda baka iya nawo ba. Ina fatan an gane. Al-ittirah, abin da ake nufi da ittirahu, at-tarku war-rafadu, bari, watsarwa. Ar-rifdu, me ake nufi da rifdu? Al'ada'u, kyauta, wasulatu, da alheri. Annahalu, me ake nufi da annahalu? Wannuhalu wannihilatu kulluha bi ma'ana, duk gaba ɗayansu ma'anar al'atiyya, kyauta. Annahalu kyauta, annuhulu, annihilatu, gashi nan wa ataitumu ihdahunna, an gane kindaran ba shi ba. Wa atun nusaa saduqatihinna nihilatan, nihila shine wannan nihilatan, kyauta, ko ba su sadaki a matsayin kyauta, an gane? To shine wannan kalmar nihilatan kenan. Kulluha, dukkan su, bi ma'ana al'atiyya, suna zuwa da ma'anar kyauta ne. Wa jam'ul akhira, jami'in na ƙarshe din an ce nihila sai a ce annihilu, shine jam'in annihilatu. Annihilatu mufradi kyauta. Me jam'in annihilatu? Annihilu, kyaututtuka da yawa. Yubtazal, me ma'anar yubtazal? Ay yumtahan, wulaƙanta kenan. Yubtazal, mutum zai wulaƙanta. Al muqrifu, me ake nufi da muqrifu? Man kana hada abawaihi arabiyyan, wanda ɗaya daga cikin iyayensa, an gane, balarabe ne, wala akharu, ɗayan kuma gairu arabiyyin, shi muke ce man maja ko barbarayyan yawa, ko muna ce man barbarayyan yawa, ko shine wanda aka samu ko hafkas, ai kaga shi ma turanci ne, ko ba haka ba ne? Maja shine yanzu ana yin kaji yan maja, shine a samu da kazar Hausa da kuma kazar da me ba ta Hausa ba aka hada, sai aka samu barbara. To shine ga an haifi wata kuma daban, wata kala daban, shi muke kira al-muqrifu, wanda babansa balarabe amma babansa bahaushiya misali, an gane, ko baturiya, dan baturiya ma ba ajami ne, an gane? Duk wani kabila wanda ba balarabe ba ba ajami ne, shi yake cewa ala ajamiyun. Da Allah ana ganewa? Ai ma'ana shahasan kana au farasan, mutum ne aka ce ma al-muqrifu, ko doki ne aka ce ma al-muqrifu, mutukar an hada, kamar yanzu misali doki, an gane, sai aka bawa, sai aka kawo doki ya barbari alfadari, ko aka kawo doki ya barbari jaki, sai kaga an haifi wani abu daban wanda shi ba doki ba, shi ba jaki ba. Daga nan aka samu ai alfadari. Alfadari ai jaki da doki aka hada suka yi barbara, sai aka samu alfadari. To wannan alfadarin sai a ce ma almuqrifu da larabci. Dan Allah ana ganewa? Shine ya ce ma mutum ne ko kuma ainihin wato doki ne. Wa akasuhu, akasinsa shine ake ce ma alhijanu, huwa karimul asal, shine mai asali babba, mai karamcin asali, dan usul, wanda da uwarsa da ubansa kabila ɗaya ne. To shi kuma nan sai a ce ma alhijanu. Kaga kishiyar almuqrifu. In ga an cewa da mutum almuqrifu ko doki almuqrifu ko kuma koma menene almuqrifu, to ruwa biyu ne. Idan an ce alhijanu, shi kuma ruwa ɗaya ne. An gane? Bahaushe da bahaushe, bafin latani da bafin latani. Yanzu kaga aka samu bafin latani da bahaushe, a nan ake samun muqrifu ma. Muqrifu za a ce shi ma, tunda ba kabila ɗaya ba ne. Idan aka samu balarabe zalla, sai a ce hijanu. An gane? Balarabe ne ya auri balarabiya, idan suka haifi ɗan nan sai a ce mar karimul asal. Wannan shine ɗan usul, shi ake kiransa da larabci alhijanu. Wa yujma'u, ana hada jam'in alhijanu ala hijanin aidan, wa hujunun wa hajainu, duk jam'i ne. Kaga dama jam'in alhijanu ka ce hijanin, ko ka ce hujunu ko hajainu. Wal muradu bil muqrifi, abin da ake nufi da al muqrifu a nan al mukhlitu, kaji ba, wanda aka cakuɗa haihuwarsa. An gane?
Babansa Bahaushe, babarsa Bafullatana, sai a ce al-muqrifu. Awid dani, ko kuma ana nufin kaskantaccen mutum. Anan yana zuwa da ma'anar kaskantaccen mutum da ya ce lam yabqa suwa muqrifin. Yau duk mutanen kirki sun tafi, ba wanda ya shaura sai kaskantattu, sai wanda ba su da tushe, ba su da asali, sai waɗanda 'yan barbararen yawa ne, amma duk wani mutumin kirki ya tafi. Auman alal asali takal, ko kuma wanda yake dogara ga asali, ba zai zo da kansa ba, ba zai ɗaukaka a matsayin kansa ba, sai dai da an magana hey magana ɗaukar iyayensa. Ina ɗaukakakka? Me ka zo wa da al'umma? Me ka yi? An gane da ka burge al'umma, sai dai ya fi burgewar iyayensa. Yanzu ba su suka wanzu a duniya galiban ne ake nufi wannan, mafi yawa haka ne. Malam ya ce ma'anar abayat, to ga ma'anar wannan baitutuka guda shida da muka karanta, ko guda biyar da muka karanta, ko guda huɗu ko. Innal arabiyya, malam yana nuna mana kaga larabci, hiya sayyidatu lughatil alamina, ita ce shugaban duk yaran duniya. Amma ga yadda sai aka ba muku turanci ya zama shine shugaba. Wanda Imamu Shafi'i ya ce abin da ya sa larabci ya zama shine shugaba, aka saukar da alƙur'ani larabci, shi kaɗai ne wanda har ba wanda ya isa ya iya kiyaye ma kalmomin larabci, an gane, da fi'ilai na larabci, ba wanda ya sai kiyaye ma kalmomin larabci, ya ce sai Allah, sai Ubangiji. Ma duk wani yare ana iya irge shi, kalmominsa ana iya irge shi, suna da kamus ɗin da an irge, amma har yau har gobe duk masu kamus sai dai su yi linkaya su rubuta abin da suka sani, amma ba wanda ya sai kiyaye luggar larabci. Sai yasa aka shi sa ya ce ma ita ce shugaban duk wani yare na duniya. Saboda me? An gane, unzila biha khairu kutubihi, da yaren larabci aka saukar da fiyayyen littafin Ubangiji. Shi ne ya zama shugaba. Inda ba dan shi ne shugaba, da Allah bai saukar da alkur'ani da larabci ba. Kuma ya ga Allah a matsayinsa, an gane ko, na maganar da yake so ya saukar maganarsa, ya saukar da maganarsa, bai ga wani yare da zai iya gamsar da al'umma ba, da zai iya isar da bayanin Allah abin da yake so ya ce, sai larabci. A halittar da yawa larabci, saboda kalmominsa da faɗinsu da irin duk wata ma'ana da Allah yake so ya faɗa akwai ta a larabci. Amma da ya ɗau wani yare sai an rasa ma'anar. Sai yasa cikin tsarin Ubangiji bai ɗau wani yare ba, ya saukar da zancensa sai da larabci. Ka tsaya ka yi larabci, ka tsaya ka haddace Ƙur'ani, malam, ka yi Ƙur'ani. Wa hatimatu risalatihi, shine cikamakin ja mai jakadancinsa, da Allah zai cika aiko annabawa sai ya zaɓi larabci, ya zaɓi balarabe, saboda shine yaren da zai iya fahimtar da kowa a duniya. Amma da wannan yaren aka ɗauka, da yanzu wallahi alƙur'ani bai gamsar ba, da bai gamsar ba. Cikin ikon Allah, Allah ya san haka, sai yasa bai saukar da wani yare ba, bai saukar da magana da wani yare ba, bai aiko annabin ƙarshen zamani ba sai balarabe, sai da littafin larabci. Da Allah ana ganewa. Ala khaira anbiya'ihi, ya cika jakadancinsa, an gane, da aiko fiyayyen annabawa wanda kuma balarabe ne. Wa qila, waɗansu suna cewa innaha lughatu ahli aljanna, ita larabci yaran mutanen aljanna ne. Wasu suna faɗar haka, amma bai inganta ba hadisin, saboda haka ba mu sani ba kenan, sai mu bari muna nan sai mun je cikin aljanna. Eh, tunda hadisin bai inganta ba, da ya inganta sai a kwarjanta, sai a faɗa. Na fata an gane. Ga hina a ƙasa ya kawo, an gane, da yake cewa ishtahara hadithun, akwai wani hadisi da ya yaɗa bainan nasu, tsakanin mutane. Annabi yana cewa, wa huwa, yana cewa uhibbu larabiyya, ina son larabci. Suka jingina ga annabi, suka ce annabi ne ya faɗa, ƙarya ne. Li thalathin, saboda abu uku. Li'anni arabiyyun, saboda ni balarabe ne, in ji annabi. Wai suka ce wal qur'anu arabiyyun, saboda alqur'ani balarabe ne. Wa kalamu ahlil jannati arabiyyun, shine ai mahallin karatun, zancen in aljanna ma da larabci za su yi. Malam ya ce wa huwa indal uqaili fi du'afa'i wal Bayhaqi fi shu'abi wal Hakim, duk sun rawaito wannan, amma wada'ahu al-kathiru, kaji ba, mafi yawan malaman hadisi sun da'afa, sun ce ƙarya ne, bai inganta ba. Saboda haka yanzu kenan ba za ka zo ka ringa faɗe ba ka ce yaran mutanen, an gane, yan aljanna larabci ne, kar ka ƙara, ba mu sani ba. Da ya tabbata shi kenan sai a faɗa. Saboda haka yaran da za mu yi aljanna Allah ne ya sani, sai in mun je za mu yara, kuma Allah zai hore mana shi. Malam ya ce wa qad sannafa fi hubbil arabiyya, Haƙiƙa jama'atun, jama'a da yawa sun sannafa, sun wallafa littattafai fi hubbil arabiyya, wajen san larabci, wa fadliha, da falalatta. Ga fa'ilin ai na fara gabatar ma. Wa qad sannafa jama'atun, ai haka nace ma ai wa qad sannafa fi hubbil arabiyyati wa fadliha jama'atun, shine fa'ilin. An gane, jama'a da yawa sun wallafa littattafai akan san larabci malam da falalan larabci. Daga cikinsu, minhum, daga cikinsu alhafiz al-iraqi, babban malamin hadisi ne malam. An gane, babban malamin hadisi ne alhafiz al-iraqi. Ya yi sharhi littattafan hadisai da yawa irin su Sunan Tirmidhi da shauransu. Ya wallafa littafi akan ainihin me? Akan falalar san larabci da falalar larabci. Irin wannan littafai yana da kyau a ringa koya jama'a, saboda ana koya musu, hususan yanzu da suka lura da tsabagen son turanci, son su iya turanci. A don haka dan ɗanka kana son iya turanci, ka ɗauke kai shi makarantar arna can cikin Sabon Gari, wai saboda kullum ya rinka jin turancin yana yarawa. Saboda shi yare sai da wani mai yaren da ya iya yaren yake yawan yi, sai ya je ya kai shi can, ɗansa ya zama kirista, ɗansa ya zama gangariyar zindiki wallahi har abada, kuma ya cutar da ɗansa, wai kawai don ya iya larabci, don ya yi turanci. Kuma yanzu da za mu buɗe makarantar larabci a ce gangariyar larabci za a koyar, ba wanda zai kawo ɗansa. Muka ce dubu ɗari ɗari za a rinka biya duk tam, wallahi ba wanda zai kawo, saboda ba a damu da ƙur'ani ba. In ko ɗanka ya yi larabci, ka san ya iya ƙur'ani, zai yi ƙur'ani. In ya yi larabci, zai iya hadisan annabi, littattafan addini. Ba sai ka koya mara ba, zuwa za ka jibge mara. Gashi nan, kana nufin littafin nan yanzu wani ne ya koya mun, na zo nake koya muku? Larabci ne kawai da na iya. Littattafai nawa ne tili za ka iya su ba sai ka je makaranta ba? Sinadarin larabci ne. Ku koya wa yayanku larabci in kuna son su fahimci addini. Yasa ake tarjima a ƙasar nan. An gane, mafi yawan mutane ba su iya larabci ba. Sai yasa da su fahimci addini ko gangariya zai wahala. Allah da gaske nake gaya muku. Ai ta rigima malam, ana ta rigima, gashi nan ko ana ta yi. Ku tsaya koya mutane larabci gangariya sai iya, shikenan malam. Littattafai da dama, sufulai 20 20, sufulai 30 30, 40 40, ba wasali. Kai, littafin da za ga amma wasali yanzu ne da ci gaban kwamfuta ya zo. Wallahi yanzu ne shine ake ɗaukar su ana ta musu wasali, ana ta musu wasali. Ci gaban kwamfuta ne, amma har yanzu ba su isa kwamfutan nan ta gama ba. Littattafai suna nan lodi lodi. An gane, da me aka yi su? Wallahi da larabci ne, kuma wallahi babu wasali ko ɗaya. Ya za ka iya? Ya ka iya nahu makana ba za ka yi karanta su ba wallahi. Haka za ka yi taban kaura. Haka duk muka hange su yanzu a ainihin majalisun shura ɗin nan. Akwai wanda an ka ba su littafi ba wasali, billahi lillahi ba za su iya karantawa ba. Wallahi ba zan ka fara ba, na ga fusakun su, na san su. Amma an ɗauko su wai majalisar shura ne, dole ya ban kaura, wallahi dole ya ban kaura. Shirme ne. Ai ba a taɓa shura mutum 60 ba. Allah ya sa muke ganin dakikancin gwamna. Da gaske nake gaya ma, wallahi ya cuci kansa, kuma zai gani, wallahi zai gani. Ai shura ba ta bace mutum 10, mutum shida. Shurar annabi mutum 10 ce. Asharatul mubashiruna bil janna su aka kafa. Sai na Abubakar nawa ne? Mutum biyar ne, shida ne, ba sa fice shida. Ka zaɓi nan biyu, nan biyu, nan biyu, nan biyu, masu nutsuwa, masu hankali, masu ilimi na addinin Allah, da za su iya karanta wa su gane. An gane, ka zaɓe su, shikenan. Da yanzu an gama masalar. Amma ka taro mutum 60, idan 70 tarkace kai, Allah ya sauka. Wallahi da gaske nake gaya muku, wallahi ba san rai a maganar da nake muku, ba a yin shura mutum 60. 60 da wajen shida na karanta, na ga daƙiƙai a ciki tuni. Don me? Wallahi da gaske nake gaya muku, ba san rai wallahi. Mutum 10 ya isa, in ka ga dama mutum shida ya isa. Da tuni an gama, nitsatsu masu hankali da Allah ana ganewa, marasa san rai a rayuwa. A lalle da ba duk akwai su a kowane ɓangare, a sa su, da tuni an gama. Amma ka tattara su tun rigima za yi gayi, kuma sun wulaƙanta ka, sun tozarta ka, sun ce ma ba su yadda ba. Ba kaga sun zama a banza kenan da ka tattara su. Sai ka gane yanzu me ya kamata ka yi? Sai ka tattara ka ce da Allah ku tafi ku wani waje, Allah ku tafi ku tafi rigima, ku tafi wani waje, tunda na tattaro su kun ce ba su gamsu da su ba. Kaga kenan me kai da Allah an zuba maka ƙasa ko ba zuba mar ba? Ai da sai su baka su kai su fitar da kai kunya, haka ya kamata. Amma tun da yanzu suka rena ka, Suka ce ba su gamsu ba, me ya kamata ka yi? Daga ce da dama ba rigima ta bace. Ka gane, ni ba malami ba ne, ni ɗan siyasa ne. Ku tafi ku je ku tirgima ku, ba ruwan da ku. Kenan su tafi kotun, ba shi kenan ba. Su tafi kotun, shi kenan, ai ta rigimar malam, ai ta yi, shi kenan malam. Wallahi tun farko ma haka ma kamata ya yi. Ma ya kasa nazari, domin me? Wanda suka kai ƙarar, an gane, 'yan daba ne, 'yan iska ne. Me ya kamata ka yi da ka fito? Sai ka ce ku je ku turo mun malamanku. Da wataƙila ba su kai ƙarar ba. Ku je ku turo min malamanku masu hankali, amma ku ba zan saurare ku ba. Wallahi haka ya kamata yi. Shikenan, in sun ga dama su taso su zo, don yara ne muka gansu kawai ba hula, an gane, yan daba daga ƙwallo suka taho, da haka aka faɗa, suka taho suna wani zanga-zanga. Ha, akwai wanda ya turo su ko haka kawai suka yi wannan nazarin? In haka kawai suka yi nazarin, sai a ce da Allah dishirme ne kuma hukata ne, duk ku tafi ku waje. In ko a'a, akwai wanda ya turo ku, ku turo mana su, ba ku muke buƙata ba. Shikenan. Ma ba ka ce za mu duba ba, bari za mu yi kaza za. Wa hiya lugatul kitabu was sunna. Arabiya ita ce yaren Alqur'ani da sunnar Annabi. Fala fahama lahuma, ba wanda ya sai fahimci Alqur'ani da sunna illa bitamakkuni. Ba wai koyonta kawai ba malam, sai kayi kwari, sai kayi zurfi a cikin ilimin Arabiya. To suna nan kawai malam, tasaddara littadarisi ne mun yi wannan karatun. Kowa ya hau kan wai majalisi kawai koyarwa zai, ko ya hau kan kujera koyarwa zai. Wai irin waɗannan aka je aka tattaro malam, ba samu wanda suka yi tamakkuni a ilimin ba. Wa ta'allumiha, sai an samu wanda ya yi tamakkuni, ya yi zurfi wajen koyon Arabiya. An gane? Fasara ta'allumaha, sai ya zama koyon Arabiya wajiban, wajibi ne. Karka ɗauka sunna ne. An gane? Wallahi wajibi ne in dai kana son ka fahimci Alƙur'ani da sunna. Amma in baka so, ta zama wajibi akan ka ba, sai ka saurara ita ma bayani. Amma kana son ka fahimci Alƙur'ani, in ana yi ka ji kana tsima, ka rinka jin garɗin abin malam, sai ka ji hawaye kawai yana zuwa ma. Ba haka Allah ya gaya mana ba Qur'ani? Larabawa nan saura Larabawa ne, amma yanzu ana karanta Alƙur'ani ka ji zuciyarka tana wani yar, ka ji hawaye yana kwararo ma da shaura, ya ka je kai Arabiya kuma ya kai tamakkuni a cikinta. Li'anna ma la yatimmul wajiba, domin duk abin da wajibi baya cika illa bihi, sai da shi. Wannan shine ka'ida addinin Musulunci. To fa huwa wajibun, ya wajibi ne shi ma. Wannan abin ya zama wajibi. Yanzu ba za a fahimci Qur'ani da sunnar hadisan Annabi ba sai da me? Sai da Larabci. To yasa farko ma abin da ake fara zuwa a koya kenan Larabci. Shi ake fara zuwa, duk wani ilimi shi zaka fara koya bayan ka yi tauhidi. Malamai suka ce tauhidi ake fara yi. Ana yin tauhidi daman kuma kana karanta Alƙur'ani da tajwidinsa, kana koya, kana haddasa, kana ɗan shekara 5, 7 ka haddace Qur'ani. Duk magabatan ma ga suke. Mu ne nan kawai ba wannan tsarin, sai yanzu ne alhamdulillah tsarin ya fara bayyana yanzu, domin yaran mu suna nan suna tare da Alƙur'ani daga shekara 5, shekara 7, 8, in Allah da zuwa 10 sun haɗa Qur'ani. Malam, ka bashi tushe, yana haɗa Qur'ani sai tafiya koyi Larabci, je ya dahu ya kihu akan karatunta. Domin me? Wa min ajalli ulumiha, yana daga mafi girman, an gane, ilimin Larabci. Don ilimin Larabci ba ɗaya ba ne, ilimin nahawi, ilimin nahawu shine mafi girma a ciki. Amma ilimi 12 ne, sai ka iya su kowanne, sai ka fahimce su, za a ce ma ka fahimci Arabiya. Akwai ulumul balaga guda uku: ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi'i. Ka ji uku ko? Akwai ilmul adab, ka ji nawa? Hudu ko? Akwai ilmul ishtiqaqi, akwai ilmul lugha, akwai ilmul muhadara, akwai ilmul insha'i, akwai ilmul nahawi, akwai ilmul sarfi. Ka ji 10 ko? Ta shawara biyu, ai na yi ƙoƙari ko ba haka ba ne malam? Shawara biyu, shawara biyu malam, 12 ne malam. Akwai ilmul imla'i, akwai ilmul khatti. Ka ji su guda 12. Su ne wanda za ga ɗan tsatsakura su, duk mun yi su, an gane? Da kuma an gaisa sakandare yanzu malam, shaf shaf ne kawai. Dole ka tafi kuma ka ƙara fara da karatunka. Amma a sakandare ana yin sa tunda wannan syllabus ne, a ɗan tattaba, a tattaba, a tattaba, kuma yanzu an daina. Ilimin Arabiya ya mutu a Kano. Da an tattara nuna ba ƙaunarsa da iyayen da gwamnatin, an gane? Saboda me? Dan a ƙara shiga cikin duhu. Wannan ɗan karatun da muke zuwa mai na ɗan Arabiyan nan da ake, Arabiyan nan da ake yi, Allah tana taimakawa. Yaron ka ya ɗan waye, in ya ga dama ya je ya fara da karatun sa na Arabiya. Dan mu a sakandare muka fara fahimtar Larabci.
Muka fara iyawa, sannan muka tafi muka je muka yi diploma, sannan muka tafi muka je muka yi arabiyyar zalla. An gane a biyu yake ana ganewa, tana taimakawa ƙwarai da gaske. To yanzu malam albishirin ku jama'a, sai dai ayi wa arabiya kuka a Kano. Wallahi dai kai arabiya kuka, ba mu sani ba za ta farfado ba, za ta farfado ba, Allah ne ya sani. Amma kowa idan ya zo boko yake so dan sai je yi arabiya ba a so. Arabiyan nan an ce ma a shi kansa arabiyar yanzu ana haɗa ta da boko, ba za arabiyar zalla ake ba. Mu ne da aka ringa koya mana a maths arithmetic, ba wani ba turanci muka yi zalla ba, babu turancin aka ran dan koya mana shaf shaf. Amma yanzu turancin da aka koya dan arabiya yadda zai iya boko baya iya arabiya, saboda an sassaƙe subject din, an gane period allocation ta arabiya an fata-fata da ita, an saka turancin ya fi yawa. Turanci yana nan a matsayin period 6 in za ku yi ɗan arabiya, amma arabiya period 4 ce. Zai iya arabiya kuwa? Eh, Islamic studies, kana jin zai iya Islamic studies? Period ɗaya ɗaya ce. Ƙur'ani so ɗaya za ku yi ma a sati, hadisi so ɗaya. Kana ji na ko? Sai me kuma? Ina jin an gane fiƙihu, a ba fiƙihu ba, ƙur'ani, hadisi, musalawar hadisi, wanne ne kuma? Huɗu ne dai, kowanne period ɗaya ɗaya ne. A period ɗaya ɗaya za ka yi ƙur'ani? A period ɗaya ɗaya a sati za ka iya hadisi? Eh, kar ka ɗauka shi ma ana koya, amma duk da haka an rugurguza, an fatattaka, an hana, an daina. Ka tafi gida kawai ka je ka arabiya, ka je ka koyi musulunci. Daman a wannan karatun ma ba a yi sosai, shaf shaf ake yi. Mu ma kar ka ɗauka a wannan makaranta a nan muka iya larabcin ko muka goge. A'a, yadda muka tafi soraye, yadda muka ƙara. Kar ka ɗauka a nan ne muka iya. A fada yau shekara 38 da gama sakandare ta, dan a 86 na gama sakandare. Daga kan ma ka daina yin shekara huɗu, boko ana 5, arabiya ana 4. Daga kanmu an gane yan gaba suka fara wannan siri siri system din. A 86 na gama sakandare, ka jiyo min yanzu shekara 40 ba kaɗan ba ɗaya ma kaji, 40 ba ɗaya kaji. To kuma sannan da ƙwarinta da ƙimarta, amma duk da haka kar ka ɗauka a nan muka iya. A shimfiɗa aka yi mana, buɗa mana aka yi kawai, sai muka tafi muka je muka faɗaɗa, muka ƙara, muka iya. Don Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa min ajalli ulumiha, yana daga mafi girman ilimin larabci ilmin nahawi, ilmin nahawu allazi la sabila li ta'allumiha illa bihi, wanda ba zai yi ka iya larabcin ba. Waɗancan iliman guda 12 da na gaya ma, sai ka fara nahu ne su ma za ka iya gane su, saboda shi nahun shi zai rinka taimaka ma wajen karanta wannan, ka gane nan wasali ne, nan fa'ili ne, nan mafa'uli ne. Da Allah ana ganewa? Eh, nan mafa'ulun mutlaq ne, nan mafa'ulun menene? Eh, mafa'ulun li ajalihi. Al mafa'ulatu guda 15 ne. Malam ya faru kuce ne ya ce guda 20, amma ni 15 na sani. Amma na so in ga ƙarshen littafin nan, ai na gaya muku ban ga ƙarshen sa ba. Sifili biyu yayi ɗaya guda 10 ya kawo, ɗayan zai ci gaba kuma nan ya mutu bai ƙarasa ba. Wasu sun ce ina kwamfutarsa ya ƙarasa. Kashe gida kenan. An mansubatul asama, duk littafin nahu in na ganye sai na siya, ina da su sun fi 100. Allah da gaske nake ma, saboda ina da sha'awarsa, an gane ina son sa saboda wannan karatu duk da muka yi mala. Da haka duk littafin da na gani nahu sai na siya. Yanzu ne na daina sai, shi yasa na sai wannan kashiful gida din an mansubatul asma, sai da na sauke shi kawai sai na gane ce wai lihi juzu sani, kuma ya dora da wani mafa'ulin. Na je na bi, aka ce ba buga ba, kuma ya mutu. Na bi, na bi, na bi danginsa suka ce wataƙila yana kwamfuta, kwamfuta nan ya za a ɗauko? Babu. ‘Ya'yansa ba wanda ya karatu, ba wanda ya sa makaranta arabiya, an gane ba ruwansu da arabiya, aga ilimin ya mutu shi kenan. Ba wani ɗalibinsa janu da ya bi diddigi ya taimaka wa malamin dan a cikin wannan abubuwan a yada iliminsa. Malamin nahu ne sosai wallahi, da gaske nake gaya muku. An gane ya yi wani littafi, sharhin wani littafi Marwis Sadi, Marwis Sadi 03 ne, 3,000 na sai sha dama. An gane Lamiyatul Af'ali wacce Ibn Malik yayi, ita ya ƙara markaɗe mana ita, ya ƙara misalan da Ibn Malik bai ba, ba Fullatani ne ba Sakkwace, ɗalibin Shehu Usman Dan Fodio ne. Da Allah wannan bai burge ba? Malam ku zage dan kun zage dan Larabawa ma za ku fi, kamar da Abdullahi Gwandu ya fi Larabawan.
Shine ya faru ce ya ɗauka ya masharhi, an gane, a kiran 03 ne, ina da shi. Tun littattafan sanahu ina da su. Hatta hazafa fa'il misali, ɗan ƙarami ne a lokacin, ina jin bai fi ₦1 na siye shi ba. Yana da kyau, zaka tsaro. Ɗan ƙarami ne, a minti 5, minti 10 ka soke shi. Sunansa hazafu fa'il misali fil qur'ani, a cikin alqur'ani yayi hidimar. Duk fi'ili misali ya kawo misalansa da yake cikin alqur'ani. In an ce fi'ili misali, shine wanda wawunsa, fa'insa yake da harafi na illa, kamar ka ce waƙafa, kamar ka ce yasara. Waƙafa fi'ili ne mai illa, shi muke ce man misal a larabci. Kuma a ilimin nahu ya sunan wannan fi'ilin? Misalu. Shine wanda fa'insa akwai harafin illa. Ai fi'ilin fa'ala, idan ka ce fa'ala, fa'ala, to fannan idan fi'ilin ya fara da ainihin wawi ko ya, damun akasari abin da yake farawa muna ce man misal. Irin wannan fi'ilan ya tattare mana su da suka zuwa Qur'ani, ya mana bayanin su. Allah ya saka mana da alkhairi. Kuma ɗan ƙarami ne, ina jin shi ne ƙarshen littafin da ya yi wanda da aka buga. Ba mu san waɗanda kuma ba a buga ba, amma ba babu su saboda rashin taimakawa da rashin kulawa irin wannan. Da Allah ana ganewa? To dole ya ka iya nahu, sannan shauran littattafan ma, su adab ɗin, su balaga ɗin, da Allah ana ganewa, su ilimin lugha ɗin, duk sai ka san me, sai ka iya nahu. Sai sa ka ce a fara koyon sa, sannan waɗancan ɗin ma za ka fi gane su, amma ba ka ba wahala za ka sha. Fa huwa zinatun nudigi, kaga shi nahu malam adan furci ne, adan magana ne. Wa jamalul lisani, malam kyan harshe ne. Kama kala ba'dhum, kama yadda wani mawaki yake faɗe ko wani malami ya faɗa, ya ce annahu yabsutu min lisanil alkani wal mar'u tukrimuhu idza lam yalhani, fa idza talabta min al ulumi ajallaha fa ajalluha minha muqimul alsuni. Annahu, kaga ilimin nahawu, yabsutu min lisanil alkani, shi yake ainihin wato sakin harshen, an gane, bagidaje ko marar iya magana. Idan baka iya magana ba, alkani mara iya magana, wanda bai iya magana ba, idan ya iya nahawu, to malam za ka ga harshen sa ya zalaka, dan larabci ya fi kowane yare daɗi. Na fata an gane. Wala mar'u, shi mutum, tukrimuhu, zaka ga ana karrama shi, zaka ga kana karrama shi, idza lam yalhani, idan baya ɓata larabci. Idan yana ɓata larabci, zaka ji me? Zaka ji darajarsa ta yi ƙasa, ko sai ka ji darajarsa ta yi ƙasa malam. An gane? Duk mutumin da yake ɓata larabci bai iya ba, wallahi malam kaje kana sauraron karatunsa sai ka tashi. Kuma in kana kimarsa da daraja, ba yanzu na gama ba ni na ga waɗansu masu ɗuma rawani amma ba su iya nahu ba. Ba na gama ba ni ma yanzu haka darajar sa ta zube a wajena, ko ba haka ba ne? Saboda na san aka buɗe musu a nan ɗin ma, da kafin a tashi a ɗauko littafai marasa wasali a ce mala karanta mana, wani zai ce ai ba mahallin ba ne, eh ai ba mahallin ba ne, wallahi ba zai ba. Allah da gaske nake. To saboda me? Saboda ya fara karanta za a ji lahanu. An gane? Yara ne ƙanana da suka yi nahu, za su ga shi kenan kimarsa ta faɗi. Kaza ya kai nahu malam. Lahanu sharifi, malam ya ce kuskuren larabci na maɗaukakin mutum, yuziluhu an qadarihi. Fa idza dalabta min al-ulumi ajallaha, idan zaka nemi ilimi to ka nemi ajallaha, ka nemi ilimin da yafi kowane ilimi ɗaukaka. To fa ajalluha minha, wanda ilimin da yafi kowane ilimi ɗaukaka, muqimul alsuni, wanda zai gyara ma harshenka, wanda zai sa in kana larabci a ji baka kuskure, idan kana karanta larabci a ji baka kuskure. Wannan shine ilimin da yafi kowane ilimi kima. Lahanu sharifi, kuskuren madaukakin mutum a yaren larabci, a nahau, yuziluhu an qadarihi, malam yana saukar da shi daga darajarsa, ko ba haka ba ne? Ya zo yana karanta littafi ko ya zo yana larabci, amma larabcin kuma yana ta kurakurai, malam yake da darajar ta sazube. Wa tarahu, zaka gan shi, ya suqutu, yana faɗuwa, min lihadhil a'yuni, a idandunan masu kallonsa. Da zarar ya zo yana larabci bai iya ba, yana yin kuskure, yana karanta wani littafi na larabci yana yin kuskure, a idan masu kallonsa sai ga ya zube, ya zube. Yasa ka je ka yana hu. Wa qala ahar, wani ya ce wa yu'jibuni ziyyul fata wa jamaluhu wa yaskudu min aynayya sa'ata yalhanu. Yace kai, ziyyul fata, saurayi ya shiga mai kyau, wa jamaluhu, da kyansa, malam yu'jibuni, yana burge ni.
Kaga yayi shiga mai kyau, dan gaye, dan binni, amma ina waya kuɗi min ainayya, sai kaga ya faɗi daga idona, darajarsa ta faɗi daga idona. Sa'ata yalhanu, lokacin da yake kuskure a larabci, lokacin da yake jan larabci yake kuskure, sai kaga darajarsa ta faɗi. Kaga duk wannan suna zaburar da kai ne a irin wannan littattafan da aka yi, duk za suna kawo su da yawa, misalai da yawa da za su sa ma bege da shauƙi akan ka je ka koyi larabci. Da Allah ana ganewa. Malam ya ce faman hurimal i'rabu, wanda aka haramta mar i'rab a nahu, ya nahu ba nahu shine li'irabi. To fasada nuduquhu, ya ce furucin sa malam ya lalace, ba zai taɓa furuci mai kyau ba. Wa kasura saqaduhu, kuskuren sa zai yawaita, duk sanda ya karanta ko ya magana sai an ga kuskuren sa. Wa yasiru mutaraddidan, zai zamo mai kaiwa da kawowa. Mutala'asiman fi kalamihi, mai i'ina a zancensa. To me yasa yake i'inar? Saboda ba shi da larabcin, bai iya nahu, ya ga yana ta i'ina, yana kaiwa yana kawowa, yana dabur dabur. Thumma yahuthu nazimu, sannan sai babban malami mai tsarin waƙan nan sai kuma ya zaburar da mu ba'da ta'allumin nahawi, bayan an koyi nahawu, ala nazami shi'ri, malam ya je ya ringa kuma koyon waƙa. Kada muka je ka koyi waƙa. Yace wasa daga yayi gaskiya kuwa malam, domin me? Fa inna fi shi'ri, domin a koyon kuma waƙa shine a nan sai ka tafi koyi adab. Yatajalla jamalul bayani wa bayanul jamali, ita kuma waƙa a nan ne malam kyan bayaninka, an gane, da bayani mai kyau, to a waƙa kuma yake bayyana. Idan ka iya waƙa, ka je ka koyi ilimin waƙa, to a nan ne fasaha ka za ta ringa bayyana, domin sai a ji kana rero waƙoƙi. To a nan ne kuma fasaha ka za ta cika, yayin da aka ce yau ka iya waƙa kana rera mana waƙoƙi, a nan za a gano kai fasihin mutum ne. Fafi tanasuqul kalimati, domin a waƙa akwai jera kalmomi da suka dace. Wata zdanu ibarati, da kuma ƙarin ibarori. Dan ka iya larabci malam zaka san kalmomi a larabci. Wata badu, za su bayyana, ka annaha habbatu lu'lu'in manzumatin, kai ka ce ƙwayar lu'lu'i ne wanda ake tsarawa. In ka iya waƙa kuma malam, in ka tayi kana larabci ma, saboda gogewa da sanin kalmomin larabci da iya tsara waƙoƙi a larabcin kama, a maganganun kama, sai an ji kana tsara jawabi malam inda ka san wato ƙwayar lu'lu'i kake tsarawa, saboda ka iya fi iqidin faridin, a kwaɗan sarƙa mai kyau wanda babu kamarsa. Wa hiya tunashifu al'adana, kaga waƙa malam tana ainihin wato burge, tana burge kunne. Waya tadhula hal jananu, zuciya tana girgiza yanda aka ji ana waƙa. Dan yanzu aka samu masha'iri mawaki yana waƙa malam, sai ka je yana girgiza zuciyarka. Amma fa idza kana sha'iru sadiqan, idan mawaƙin dan gaske ne, yana waƙa da gaske, la ya takassabu bi shi'rihi, ba neman abinci yake da waƙarsa ba. Idan mai neman abinci ne a waƙa, ba za ka ji basira a waƙarsa ba, ba za ka ji fasaharsa ba, sai idan waƙar da gaske yake, ba ruwansa da waƙa don neman cin abinci. Fayam dahu haza, idan dan neman abinci ne za ka ji yana yaban wannan, waya haju haza, yana zamban wannan, tazallufan li zalimi, ko dan neman shiga ga azzalimi, aw sana'an ala mubtilin, ko kuma kirari da yabo ga maɓannaci. Yuridu ardan min ad-dunya qalilan, yana neman dan wani mata'in duniya dan kankani. An gane? To in wannan ne ba za ka same shi da basira ba, ba wannan mawaƙin muke magana ba. ولهذا قال الناظم, sai isa mai waƙan nan ya ce walazim mazhabi, amma baka lazamci ra'ayina, dan ni bana waƙa dan cin abinci. Shine ma'ana walazim, idan ka koyi waƙa to walazim mazhabi, ka lazamci mazhabina wajen me? Fiɗirahin rifidi, wajen jefar da karɓar kyauta. Kar kai waƙa don ka rinka karɓar kyauta. Wala ta bagin nihal, kar ka rinka waƙa don neman kuɗi, don neman aima kyauta. Shine mazhabata. Yanzu wannan waƙa da ya dan Allah ya tarin cin abinci sa nake nasihohi ne yayi, to yayi waƙoƙi da yawa ma duk ba wannan ba, dan addini kawai aka yi su. Dan haka yana ɗaya daga cikin malamin da ya iya waƙa. Gashi malamin hadisi, gashi malamin fiqhu, amma sai kuma ka iya waƙa wanda waƙar nan za ta taimaka ma wajen markaɗe yin me, gashi yadda ya markaɗe mana nasihohi na addini a waƙe. Yasa ya ce to ka lazamci kuma ra'ayina, kakka ringa yin waƙa don neman abinci, dan za ka waƙa don neman abinci malam ka taɓe.
Kuma ba za ka yi basira ba, kuma ba don haka aka ce a koyi waƙa ba. Summa yu'akkidu nazimu, sannan mai saba waƙan nan malam ya ƙara jaddada mana alama sabaka akan abin da ya gabata, wa yubayyinu, ya bayyana mana anna shi'ra, kaga waƙa, allazi la yakunu istijja'an, ita waƙar da nace ka nema ita ce wacce ba dan neman alheri ba, lizi ginan, dan mai kuɗi, istijda'an neman kyauta, ba dan neman kyauta ba, lizi ginan ga mai kuɗi, wala istimalatan, ba dan jawo, an gane, hankali lizi sultanin, ba dan jawo zuciyar mai kuɗi ba ko kuma wani shugaba ba. Kana ka rinka yin waƙa kawai dan me? Dan ka zama mai basira, dan ka zama mai fahimtar Alƙur'ani da sunnar Annabi. Amma ba ka rinka waƙa ba istimalatan dan ka jawo zuciya lizi sultanin, dan ka jawo zuciyar shugaba, ka je ka ta rera ma waƙa, kamar yadda yanzu akwai mawaƙan siyasa ko akwai mawaƙan shugabanni. Bal a'a, kai waƙa ne linusratil haqqi, dan taimakon gaskiya. To ita wannan in dai yin waƙa da koyanta don taimakon gaskiya ne, huwa unwanun wa shi'arun, za ta zama alama, an gane, li ahli al-fadli, ga mabuta falala. Duk mabuta falala zaka ga sun yi waƙa, sun yi waƙa. Don Imamu Shafi'i yana cewa wallahi walau la shi'ru bil ulama'i tazari, ya ce lakuntu al yawma ash'aru min Labidi. Yace ba dan waƙa ma ba a san ka zurfafa ta, ba a san ka tsaya ka yi ta a ce kullum kai sai waƙa, an gane, tana wulakantar da malamai. A ce kullum wai sai waƙa, a so ake aji Qur'ani yana zazzagowa, a ji hadisan Annabi suna zazzagowa, su suke dabatin ɗin malami ɗan gaske ga waƙoƙi. Yace ba dan haka ba da na fi Labidu iya waƙa, in ji Imamu Shafi'i, yana da diwani. Labidu kuma yana ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya wanda ya riski musulunci, mawaƙi ne, yana da diwani. Ya ce wallahi da na fi shi ya waƙa. To saboda an fi so ka furin jayar da koyon Ƙur'ani, karantar da Ƙur'ani, hadisan Annabi, shine kawai. Da Allah ana ganewa. Fama hasana shi'ra idza lam yumtahan, mala ya ce kai ya mamakin kyan waƙa idan ba wulaƙanta ta ba. In ka yabi wani ka wulaƙanta waƙa, idan ka yabi azzalimi ka wulaƙanta waƙa. Bi misali ma zukira, da irin misalin abin da muka ambata, ya zama waƙa ka dan taimakon gaskiya ne kawai, kamar yadda malamin nan yanzu ya iya waƙa, kuma da ya zo yana waƙa me yake yi? Ga sunan wa'azi yake yi da waƙarsa, nasihohi yanzu ya markaɗe mana muke yi, inda kai ma za ka fi jin daɗin haddacewa da shauransu. Sun marayinahu, sannan sai kuma muka gan shi, shi dai babban malamin nan namu, yana ala ahli zamanihi, yana kwarmato, yana ainihin wato kwarmato ala ahli zamanihi, akan mutanen zamaninsa, in sirafahu, an gane, karkata da suka yi, juyar da hankalinsu da suka yi, anil fada'ili, akan neman falala, akan neman daraja da ɗaukaka, an gane, akan halaye kyawawa. Sai muka ji kuma yana wannan bayanin, yana cewa kaico, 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 yan zamani na malam, akasarin su malam yau ba mutanen kirki. Ka ji fa a zamaninsa ba, a zamaninsa yake faɗar wannan, yake jaddadawa, yake bayani, an gane, yake takaici, zamaninsa ƙalilan ne mutanen arziki. Hatta waƙa annahu lam yabqa minhum fadilun, kai har kai ka ce a zamaninsa ba wani mutumin kirki, ba wani fiyayyen mutum. Haka fa yake nuna mana. Alhali a wannan lokacin malam cike yake da mutanen kirki, tun daga irinsa a zamanin ɗaliban fa Shehul Islam Ibn Taymiyya ne, irin su Imamu Zahabi, irin su Ibn Qayyim fa, irin su Ibn Rajab da suka cika duniyar nan da littattafai malam. A cike fa yake wannan zamanin, amma cewa yake lam ya baka ko babu wanda suka yi shawara, bal ruzalatun nasi wa husalatuhum, yau sai kaskantattun mutane, sai dusa daga cikin mutane. Husala dusa kenan. Da Allah me ake da dusa? Sa nake an jajjaga abu an cire ƙwayar, ita ce fiyayya ko dusa me ake zubar da ita ake. To ba wani wanda ya shawara a wannan lokacin nasa illa husalatu. In ka ce husala shine he dusa, sai tarkace. Wa kullu hadha, duk wannan bayani da yake ala sabilil mubalagha, gaskiya a tafarki ne na mubalaga. Wa huwa maslakun ma'rufun, kuma wata hanya ce sananniya fi kalamil arabi, larabawa suna yi.
Wanda ba fa ana nufin duk garin an gane wai mutanen kirki babu ba. A wannan zamanin mutanen kirki ba sun fi yawa, amma ya kai ƙarshe wajen balaga yake, wajen mubalaga, yana nuna mana kamar zamanin ba mutanen kirki, duk sai mutanen banza. Ai aka yi nuna, ya ce ba kansa faro ba. An gane wannan abu sananne ne a Larabawa, in sun tashi irin wannan bayanin sai ka ji sun ma bayani kai ka ce a zamanin ba wani mutumin kirki, tare kuma da mutanen kirki ma sun fi yawa a wannan zamanin. Ya ce domin wa minhu, irin wannan misali da Ibn al-Wardi ya bayar, qaulu Aisha, ta faɗin Sayyida Aisha, mutamassilatan qaula Labidin, tana rero mana waƙoƙin Labidi ne, tana yi masalta mana maganar Labidi ne. Ba na ce muku mawaƙi ba ne? Labidi yana cewa zahaba allazina yu'ashu fi akanafihim wa baqitu fi khalfin ka jildil ajrabi. Aisha da take faɗar wannan, ita ma bayan annabi ya mutu, bayan sabon annabi sun tafi, iyayenta duk sun mutu. To tun da aka ce annabi ya mutu ma shi kadai, in ka ce ai yanzu ba kowa, ba wani mutumin arziki tun da annabi ya mutu, ai kai daidai, dan duk inda ka kai nagarta ba ka kai annabi ba. To balantana sana take wannan baitukan kuma sabon annabi duk sun mutu mafi yawa, sai na Abubakar babu, sai na Usmanu, sai na Aliyu. Take cewa kai zahabal ladzina yu'ashu fi akanabihim, kai mutanen da ake rayuwa ƙarƙashin inuwarsu, mutanen da ake rayuwa ƙarƙashin kafaɗunsu, yau sun tafi, yau babu su. Wa baki ta yau na wayi gari malam, an gane, fi halfin cikin mutanen banza, ka jildil ajarabi, kamar fata mai ƙarzuwa. Yanzu fata mai ƙarzuwa da take sosa jiki, irin waɗannan mutanen irinsu ne yanzu suka wanzu. Mutanen da suke ɗaukar nauyi a rayuwa yau babu. Labidi ya faɗi wannan karatun ne fa shi fatin jahiliya, ya faɗi wannan baitin tun jahiliya. Yau Aisha sai ta ɗauka take misali da shi. A lokacin da sai da Aisha take misali da wannan, ai a lokacin akwai sabbin ranka ta kam da yawa da yawa. Kaga mubalaga ce. Me take nunawa? Tun da aka ce annabi ya tafi ma, yayan ka ce yanzu malam ai yanzu duk wanda kawai ya gaba wani mutumin arziki, mubalaga ce, mubalaga ce malam. Tun da annabi ya mutu kuma ai ga ba wani idan da za a kalla ai kwaikwayo, ko ba haka ba ne? Abun kwaikwayo ya tafi, sai kuma me? Dole ka ce wanda za su biyo bayansa ba su kai annabi ba, wanda suke sabon annabi suka tafi ba su kai yan baya ba, domin haka ka'ida take. Kullama kana bi zamanin rasuli aqraba, aka ce kana sawabu akthara, kana sawabu akthara, ita ce ka'ida. Duk wanda suka fi kusa da annabi, an gane, to nagarta a wannan mutanen ya fi yawa, ya fi yawa mala. An gane, zamanin sabbai ba wanda fi su biyayya ga Allah, wanda suka biyo bayan su kaga ba su kai su ba, wanda suka biyo bayan su ba su kai su ba. Sai ballantana yanzu da muke shekara 1000, abin fa kamar an gama photocopy ko an buga an buga, habba ma me, habba ma inkin, ko ba haka ba ne? Habba ma inkin in ka lura yanzu. Allah ya datar da mu. To ita ma irin wannan batu ne. Wa hadha, tace yake cewa wannan batu da Sayyida Aisha take yi fi asarin, a fa wani zamani ne ya ishi fihi sahabatun kasiruna, ko da sahabbai suke rayuwa masu yawa, wa ayyammatun, da manya-manyan shugabanni, min ayyammatit tabi'ina, daga shugabannin tabi'ai, wa ahlu khairin, ahlin alkhairi, wa fadlin, da falala. Kaga kenan me zaka ce? Sai ka ce wannan kawai daman suna yi, mubalaga ce kawai, amma ba ana nufin a zamanin ba wani mutumin kirki ba. Ba haka shi ma Ibn Wardi din ba haka yake nufi ba. Shi ma yana nufin dai in ka kwatanta shi da zamanin magabata, ai yanzu ba mutanen kirki. Tawalu'u ne, kaskantar da kai ne. Dan Allah ana ganewa, mubalaga ce kawai. In ka kwatanta a zamanin sa, karni na wajen huɗu suka zo nake ji, wajen karni na huɗu ne fa a lokacin. Kaga ko ai malam a lokacin in ka kwatanta shi da karni na ɗaya da karni na biyu, ai sai ka ce kai ma yanzu, ballantana mu yanzu mun ce malam duk ba wani mutumin kirki, mu ma tawalu ne. Akwai tsirari, akwai su kuma suna nan masu yawa, mutanen arzikin, mutanen kirkin, masu tsoron Allah, wallahi akwai su. Amma kuma in ka kwatanta su da wanda ba irinsu ba, da Allah wanda ba su da mutuncin ai ba su da yawa, marasa mutuncin kalilan ne. An gane, an gane, mutanen banzan ai sun fi yawa. To ita ma duk abin da ake faɗe kenan, mubalaga ce. Wa naziruhu, ya ce irin wannan ma qaulu ba'dihim, an samu daga cikin wasu mawaka, wasu malami shi ma yana faɗa irin wannan magana ta Sayyida Aisha. Irin maganar nan wai duk misalai yake kawo ma na nuna ma cewa ba fa yana nufin a zamanin ba mutanen kirki ba, akwai mutanen kirki da yawa.
Kawai ala sigar mubalaga ne, kamar yadda mawaka suna irin wannan. Yace ga ma misalin irinsu: zahabar rijalul muqtada bi fa'alihim wal munkiruna li kulli amrin munkari wa baqitu fi khalafin yuzayyinu ba'dhum ba'dan li yadfa'a mi'waran an mu'wari salaku bunayyat at-tariq fa asbahu mutanakkibina an at-tariq al-akbari. Irin wannan ne dan ni ma yanzu sai in ce kamar irin zamani na, wallahi kamar zamanin mu yanzu. Zahabar rijalul muqtada bi fa'alihim, ya ce mutanen da ake koyi da aikin su yau sun tafi, babu. Wal munkiruna li kulli amrin munkiri, masu inkarin duk wani abu wanda yake Allah baya so, abin inkari yau sun tafi. Mu ma za mu iya cewa a zamanin mu yanzu ko akwai su? Babu. Wa baqitu, ni ma na wanzu, fi halfin, cikin mutanen banza. Idan an ce halfin da wasa da wannan daurin mala ana nufin mutanen banza. Idan an ce hala hala, wannan lamun idan an mafata mutanen kirki ake nufi. Ka kiyaye dan gaba mala larabcin mu, larabci muna da haka wasali kadai, an gane, sai ya canza ma'ana. Khalfin fa khalafa min ba'dihim khalfun, ka gani ka duba za ga wannan lamun an daure shi, sai mutanen banza suka maye bayan mutanen kirki. Idan ka ce khalafun, za ka ji an ce as-salafu wal khalafu, wannan lamun ane mafata. Idan kai mafata mutanen kirki kenan. Ka kiyaye dan gaba. Sai sa sai ya ce wa baqitu, na wanzu, na rayu, na wanzu fi khalfin, a cikin mutanen banza. Yuzayyinu ba'dhum ba'dan, da shashin sa yake ƙawata wa shashin sa aikin da suka yi. Aikin duk da kai yanzu, an gane, in dai ƙungiyar ku ɗaya, sai ka ce ai abu ne mai kyau. Yanzu ba haka ake ba? Saboda me? Liya da fa'a mi'waran, wai dan ya ije mara aibi, an mi'wari, daga mai aibi. Shi mai aibi ne, me yasa ba zai faɗi aibinsa ba? Dan shi ma dan kare tona ma asiri ya faɗi aibinsa. Shi kenan ya ce aikin da kai yayi kyau. Shi ma wancan sai ya ce aikin da kai yayi kyau. Shi kenan an koma usbatul kasaki su, haka ake ce musu. Kamar wani da ya je wani gari, an gane, ya tara jama'a ya ce shi mala'ika Jibrilu ne. Aka yi ta dododo ana karɓar kuɗi, ta karɓar kuɗi, yana samun kuɗi. Sai abokinsa ya ji labari, sai ya tafi garin. Ina zuwa ya ce kai, amma kai ɗan iska ne, ka ce mutane kai mala'ika Jibrilu ne, ka ga ɗan iska. Sai ce a da Allah ka yi rufin asiri, ka yi shiru, ka tafi garin ka ce kai Mika'il ne, zan ringa ta ruma jama'a. To ga gari ya ce ka tafi garin ka ce kai mi, shi kenan ba hello sharar ya koma garin sai ya ce shi kuma shine Mika'ilu. Shi kenan shi ma ya ringa tura ma jama'a. Kaga ai an zauna lafiya. Abinda aka koma kenan a yanzu. Da Allah ana ganewa, kai sai kai nazari, abinda aka koma kenan. Shi ma ya ce haka na wayi gari a irin wannan jama'ar. Salaku bunayyat tariqi, sun bi ƙananan hanyoyi. Fa asbahu mutanakkibina, sai suka zamo masu ainihin kaucewa an ɗariƙil akbari, daga manya-manyan hanyoyi. Ah, to yanzu dan Allah ba ga ƙungiyoyi nan ba, duk sun bi ƙungiyoyi, sun ki ɗaukar ɗariƙul akbari. Ai wace ce ba babba hanya dan Allah jama'a? Dan Allah ba hanyar annabi ba. Wanda ya ce ma ƙur'ani annabi sak, dan Allah wannan ya cancanta ce yayi laifi? Kai da ka zo ka ce a kai kuma ga wata hanya da zaka bi, wane ne shehu, wane ne wancan ya ce shehu wane ne wancan ya ce shehu, kai ka ce kai tun na duba ne kuma na ga ba ni da wani shehi, wa shehi rasulullahi. Ka ce shi kai ni shehi na rasulullahi ne. Na manta wanda ya wannan waƙar, wallahi kaga na tuna ta. Ya ce wa shehi rasulullahi, kaga na kasa karasa ƙarshen. Ya ce ni shehi na annabin Allah. To wanda ya ce shehinsa sai na rasulullahi, sai ya zama abin zagi, sai ya zama shine abin gaba. To wa shine dalili, shine rigimar. Kaga shine wannan baitin, salaku bunayyati tariqi, su sun bi ƙananan hanyoyi. Me ma'ana bunayyati? Ƙanana. Sun bi ƙananan hanyoyi. Fasubahu, sai suka zamo mutanakkibina, suna masu kaucewa an tariqil akbari, hanya babba. Daman kana bin ƙananan hanyoyi. Shine misalin da ne muku ga zanen da annabi yayi. La ilaha illallah. Malam, ku rinka kallon zanen nan. Gashi an zana haka, a jikin zanen sai aka yi haka, gashi sai aka yi haka, sai aka yi haka, sai aka yi haka. A fa jikin zanen aka ɗosana, aka yi haka, nan ma, nan ma aka yi haka, nan ma aka yi haka. Annabi ya ce hazihi sabili. A ƙasa fa ya zana musu, sai haka ya ɗora hannunsa akan wannan miƙaƙƙen, ya ce wannan shine sabili fattabi'uhu, ku bi shi dodar. Sai ya ce wala tattabi'u subula. Gashi ashe za a yi subulu.
Su ne waɗannan ƙungiyoyin guda 72. Na ukun shine 73, ɗayan shine hazihi sabili. Wanne ne sabili? Ya ce ma ana alaihi yawma wa sahabi, abinda nake kai ni a yau da sahabbaina. Me ma'ana a yau? Zaka ce a yanzu? A zamanin annabi ake nufi, sanda yake raye. To kai ka rinka binciken addinin da annabi yake kai a sanda yake raye mana. Me yana rigima to? Ko ba haka bane? Da sanda sahabbansa suke kai, kalali ba babu, akwai shi, gashi nan rubutacce, wallahi akwai shi malam. Kuma bi fadlillahi malam, mu shi muka ɗauko muke karantarwa, kuma a kansa muke, shi muke. Yace kakkabu subulu fatafarraqa bikum an sabilihi. Waɗannan subulun su ne waɗannan, ga su. Haka haka annabi ya zana a hadisin, haka ya zana. Abdullahi dan Mas'udi shi ya rawaito. An gane, ka karanta Sunan Darimi, hadisin yana nan. Ba ni na kago shi ba, ba kiro shi ne ba. Kuna bin waɗannan hanyoyin, kun mai kun sulaɓe. Annabi ya ce kun rabu, kun rabu, kun rabu da tafarki na ɗoɗar ɗin nan. To har yau har gobe malam, duk wani wanda ya kama wata magana haka za ka gani. Shine firgimar da yake ta yi. Ga su nan sun fito tuli, kowa ya ce ma ga inda za ka yi. Amma kowa ba yana rabuwa da addini ba ne? Kowa sai shine ma'anar da kaga an ɗosane shi daga cikin wannan hanyar, ita ce a ɗariƙul akabari, babbar hanya. Bunan ya ta ɗariƙi ita ce wannan hanyoyin, wannan hanyoyin, wannan hanyoyin. To na ce ba zan ba hanya ka ba, sai na ce ƙarama ce, babbar hanya zan bi. Dan Allah akwai rigima? Dan Allah akwai rigima? Kai ƙyale nan babbar hanya ta, ka tafi ƙaramar ka, in Allah da za mu hada can ka gani in za mu hadu. Ko ba haka ba ne? Fatafarraqa bikum an sabilihi. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinta lamarin mu. Yace wa naziruhu, mu karasa karatun. Irin da wannan waƙar da take nuna mubalaga wanda Ibn al-Wardi yayi, shi yake ta kama misali dan kar ka ɗauka ba ana nufin a zamanin gaba ɗaya ba mutanen kirki ba ne, su suka fi yawa ma. Kawai suna faɗar haka ne dan mubalaga, dan tawalu'u. Dan Allah ana ganewa. Irinsa akwai mai qaulu Sufyan bin Uyayna, faɗin Sufyan dan Uyayna, shi kuma ba tabi'i tabi'ina ba ne, shi kuma zamanin tabi'i tabi'ina ai yana da alheri, domin shine karni na uku da annabi ya ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalun. Karni na suka ce karnin sahabbai kenan, hadda sahabbai da annabi. Wallazina yalunahum suka ce su ne tabi'ina, wallazina yalunahum su ne tabi'i tabi'ina, su ne karnin Sufyan bin Uyayna, dan abokin Imamu Malik ne. Zamani ɗaya suka, shi yana Maka, shi yana Madina. Ga abin da yake cewa halatid diyaru, wallahi shi ya faru yanzu kuma yau ba kowa a gidajen. Halatid diyaru, gidan ba kowa, ya zama kufai. Fasuttu, su yi sa na zama shugaba. Gaira musawwadin, ba tare da naɗa ni ma aka yi ba. Da shugabanni an naɗa ni, yana son ya nuna ma ni ban cancanta zama shugaba ba. Me yasa ya faɗa haka? Yana nufin a wannan lokacin ba mutanen kirki, mubalaga ce malam. Irin wannan magana ce tawa ta yi ne wato Ibn al-Wardi ya ce gidan ba kowa, sai yasa aka naɗa ni shugaba. An gane, gaira musawwadin, na zama shugaba ba tare da an naɗa ni ba. Kai wa min bala'i, yana daga bala'i kuwa tafarrudi bi sudadi, a ce yau na kaɗai ta ni kaɗai ne shugaba. To yanzu ka gane ne shugaba ba wanda zaka shugabanta, me amfanin shugabancin? Kuma me dalilin da sa aka saka shugabancin? Saboda ba wanda ya cancanta wai yau babu. Ina ka ɗauko ku tarkace duk aka naɗa ku. Gashi nan fa da Allah ba haka yake faruwa ba yanzu. Saboda wanda suka cancanta babu, sai ka ga an ɗebo tarkace malam, su ake naɗawa a shugabanci. Su za ka ga suna zama a gurare masu tsoka, masu daraja malam. An gane, su zama me arruwai bizatu da annabi ya ce za a wayi gari malam, arruwai bizatu shine wanda zai rinka magana, an gane, kuma fil amri al'amma, al'amarin mutane na duk gari, shi zai wakilci jama'a. Aka ce ya Rasulullah, waye arruwai bizatu? Ya ce arrajulu tafihu, mutumin da bai da wata kima, ba shi da wata daraja, daƙiƙi, bai san kome ba addini, rayuwar ma bai san kome ba, amma sai ga shine wakilinku ku malaman, ku ne wakilinku, ku mutane masu kirki a garin, sai ga shine wakilinku. Kaga wannan alama ce tashin alkiyama. Annabi ya ce za ya haka. Allah ya datar da mu. Anan za mu yi tsaya, sai mu tashi aljanibu suluki wal akhlaqi, haka ne ko? Allah ya datar da mu. Eh, Allah ka sa mana albarka cikin abin da muka karanta. Allah ka yarda da mu. Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Kaga zan manta ba da na ce a ƙara tuna min.
Jama'a, akwai karatun Qur'ani da ake a nan makarantar. Ina jin ko wace rana ce suke yi? Asabar da Lahadi na ke karatun Qur'ani. To shine suka kai dan wani gaci, suke so za su yi walima. To shine suke gayyatar mu. Malamai sun ce a faɗa wa kowa, sa nake kawai yan tsirari suka ce don mu zo mu ci nama. Sun ce kowa ya zo. To sun ce duk gaba ɗaya ana buƙatar ɗalibai, suna gayyatar mu. Wanda yake da hali ya zo ran Lahadi ko bayan magariba zuwa isha'i za su yi walima ana ta karatun da suka yi na Alƙur'ani, suka kai waɗin ainihin izubbuka. Yana da kyau, an gane, a faranta, a yi murna, a gode wa Allah kan irin wannan baiwa da ya musu. Sun ce suna gayyatar mu ranar Lahadi a nan za a yi bayan magariba zuwa isha'i. Haka ne ko? Allah ya datar da mu. Shi ne abin da aka ce na ce a tuna mun da. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wannan wani.